Allah an gama fira a majalisa ta ƙarya ce kaza kaza kaza, sai tafi gida. Ba komai kake ƙaryatawa ba, abinda baka sani ba wani ya fi ka sanin shi.
Sosai.
Ya je gida haka, yana shiga gidan shi, magidanci ne, babban mutum da iyalin shi da komai. Ya shiga bayi, yana shiga gida haka, ya shiga bayi zai kama ruwa, yana tsuguna ko sai gaban shi faɗi. Kai ga gaban shi ya tsinke ya faɗi ƙasa, wallahi abin sai jini fa.
Subhanallah.
Ya ce wayo halana a cikin bayi. Ya ɗauko gaban shi haka a hannu. Ya fito a guje tsakar gida, ga 'ya'yan shi ga matan shi, yana ihu, duk jini ya jiƙa shi. Mata aka tare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga kayan shi hannu ya riko.
Kowa ya gani zahiri.
Kowa ya gani a zahiri. Ihu, gida rikice. To daga inda suke majalisar su zuwa gidan shi babu nisa. Sai abokan suka ji ihun haka, sai aka lafiya gidan wani, suka fita ana kururuwa. Kowa ya zo ga kayan shari'a ne na ihu. Abokan suka zo, ga jini ya jiƙa sharaf, jini ya jiƙa shi. Aka zo, inna lillahi wa inna ilaihi, daga shiga bai zan kama ruwa wallahi kaza kaza kaza, ga yana tuna musu. Abokan su leƙa, gashi gaban shi ya tsinke ya yanke, ga jini yana ta zuba, duk jini jajawur.
Subhanallah.
Sai ɗaya daga cikin abokan da ya sai kare ce dalla gafara sha sha sha. Ya ce me wannan hannun kai za ka haɗa kai kulumbotin da za ka yi kai kaza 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 ka yi, ban taɓa ba.
Baya lastin shi ma.
Ka fahimta? Ka yi soyayya domin Allah. Bari in baka misali, sunan wannan matar Aisha, sunan wannan mutumin Mustapha. Sai kana so ka haɗa su, sai ka ɗauko sunan Mustapha, ka ɗauko sunan Aisha, sai ka haɗa su. Idan ka haɗa sunayen, bayan ka rubuta wannan hatimin, ka rubuta abin da ka rubuta, ka sa sunan Mustapha, ka sa sunan Aisha. Idan ka gama sai ka haɗa. In ka haɗa sai ka je ka nemo zuciyar rago, sai ka sa wannan takardar da abin da ka rubuta a cikin wannan zuciyar ragon, sai ka gasa a wuta. In ka gasa sai ka samu kare ka bashi cinye. To haka za ka ga Aisha tana bin Mustapha yanda ka san kana koran kare na dawowa. Idan amma Mustapha ne, haka za ga Mustapha na bin Aisha yanda ka san kare ana kore shi yana dawowa.
Subhanallah.
An ce mara zuciya kamar kare. Ka san wannan karin magana na masu yin magana. An gama da shi bayan da zai iya yi.
Asirin Allah kawo ƙarshen abu.
Eh, raba suke so su yi. Akwai abin da suke za a samu karan dawa a tsaga shi biyu, a rubuta sunan Aminu, a dawo na a rubuta sunan Mustapha.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Bari in baka misali, lokacin ina aiki, akwai wata mata da take jagorancin wani ɓangare a ofis da nake aiki, tana ɓangaren da nake, department ina, tana jagorancin wannan ɓangaren. Wata rana sai aka samu wata matsala. Akwai wani mutum irin inda ake yin national ID card ɗin nan. Idan ka ji za a maka national ID card, sai in ka tura ɗanka yanzu, misali Yasir, je ka yi maka national ID card. Ina aka haifi Yasir?
Kaduna.
Ina ya kamata ya amfani da shi?
Kaduna.
Ka fahimta? Sai mutumin da ke wannan aikin sai ya tambaya, kai ɗan ina ne? Ina aka haife ka? Kaduna. Mahaifinka ina aka haife shi? Katsina. Katsina ina Mani? Sai ya sa mishi Mani. National ID card. To mutane sa ta korafi. Da labari ya zo sai aka bar labari, sai tuna yara na guda biyu. Da suka same shi sai ya tambaye su, menene sunan mahaifinku? Kaza. Ina aka haife ku? Kaduna. Mahaifinku ba? Sai suka ce a Tumbarkai aka haife ni. Sai rubuta musu Tumbarkai. Mahaifiyarku ina? Zaria. Ya sa mata Zaria. Sai kana waya sai suka gaya mu. Sai na ɗauki mota Abuja na je. Saboda ruɗewa ma ina sauri, na je Independence Way can ne parking mota a wani ɓangare, na tsallaka titi na shiga. Na same shi na ce mashi, da wani dalili kake canza mutane abubuwa? Wai a'a, ai ba dole ba ne, yanzu nan gaba an samu wata dama na wani aiki. Na ce abin da suka gaya maka kenan, yaran nan an haife wai ka ji ma'an bakin ciki. Ya tambayi yara na, ina aka haife ku? Suka ce Kaduna. Mahaifinku fa? Kaduna. Kakanku ba? Suka ce dan wai suka ce mai Tumburkai, ba magaji wannan ba.
Ba ma magana ma sai daga mahaifinsu ba.
Wai kaka.
Wato shi dai sai dai ya fitar da su a Kaduna ne daidai dole.
Kawai sai mai da su Tumburkai. Wai sai ya sa masu Tumburkai. Sai kan sai gaya mun, kaga labari ya tabbata. Sai na je, eh ai ana haka ne. Sai na ce to kadarta yanzu da kakansu za su yi amfani ko da mahaifinsu. To ni a Kaduna aka haife ni, ba an haife ni a wani ƙauye ba ne ko abu, a'a, cikin Kaduna aka haife ni. Saboda ƴaƴana ma a Kaduna haife su. Idan za ka sa musu wani abu, kakansu ne za ka sa musu ko babansu? Mutumin ne ƙi gamsuwa da abin da nake faɗa. A program da nake gabatarwa a lokacin, wani program da nake sai na kawo wannan matsalar, mutane suke ta ƙorafi.
Aka fitar da abin. To jin wani abin, ka san ce mai kaza aljihu bai jimiran as. Sai ya falla abu, sai je inda nake aikin, sai ya kai kara wai an ci mutunci shi, kaza kaza da sauransu. Na farko ne ba shi ne mun faɗi laifin da yake yi ne. Kuma dole ne mai wannan magana. Aka zauna, aka je, wani suka ce abokan aiki suka ce sun ji abun da aka faɗa, ai ga yanda abba yake, abin da yake. To akwai wacce na gaya maka, san dole a aiki baka rasa wanda bai ƙaunar ka.
Eh, dama dole ne.
Sai ta wannan shugabar, a to ya kamata a duba wannan abu ma dai tukuna, amma dakatar da shirin. Ni ka ce ka dakatar da shirin mai daɗi nake ji. Wallahi daɗi nake ji.
Samu
Kai makanka ni kada ya dame ne can ka dakatar da kayanka.
Kuma dole a biya ka albashi.
A aikin jama'a fa kake yi, ka dakatar da aikin jama'a, ni na ruwana a ciki? A dakatar da wannan abin, a bincike. Sai ne mace tambaya, na ce ke yanzu duk abin nan da ake yi baki taɓa ganin alherin da ake yi ba, sai an kawo wannan magana ki ce a to ai ni Musa ban taɓa ganin alherin ka ba sai sharrin ka. Haka ta gaya mun face to face.
Ka taɓa ban wannan labarin.
Na baka labarin ku. Wallahi ina kallon matan nan kawai na ji hawaye ido na. Na ce inna lillahi wa inna
Ka san wani haka nan kawai sai ji kamar ne ba ne na baka labarin wani mutumin a kwatas ba, haka kawai ya abin nan ya tsani ne haka babu dalili.
Wai ban taɓa ganin alheri na ba sai sharri na. Wai sai tana gaya mun a ranan, wai saboda haka ma na sa ne setting wani kwamiti wanda baka san da su ba, suna nan suna kallon sharrin ka.
Ana bibiyan ka a ga kai kuskure.
Ana bibiya ta. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kallon matan nan kawai na ji hawaye ido na. Tun daga ranar ban ƙara koma na aiki a wannan gidan ba. Ban ƙara zama ne wani program a gidan ba. Ƙarshe ita ma bata gidan.
Na tuna ka ban labarin wannan.
Na baka labarin.
Amma amma ba a shiri ba.
Saboda haka Ba a shiri ba, a bayan fage. So ire-iren wa'annan mutanen akwai su tare da kai. Ki kalle ni ki ce wai sharri na kike kallo a matsayin ki nawa?
Amma muka koma baya ko kan maganan shi abin a kaga kamar ni da yara na muka je za musu indigene. To ni ba su suke mun kuskuren ba, ni ne kuskuren da kaina. Me ko in saka musu Kaduna, sai su guda uku daga ciki ɗin farko da na biyu da na uku, sai na saka musu mani ɗin Katsina. To ban san illan abin ba sai da suka samu admission Na jami'a aka je, to aka ce ai dole fa sai an ce can Katsina an je an so indigene.
na jami'a.
Na ce gashi ni kuma ba wanda na sani a wurin. Hakan muka ta kashe kuɗi sau su kuma can suna da wani kaman aka ci sa da kabilanci, su in har ba a nan ka taso ba za su baka Ba su baka abin nan ba.
ba ruwansu da kai, gaskiya ne. Indigene ɗinsu ba.
To nasu wai har gwanda ka nema na Kaduna da ka san zaka ka san na Kaduna an ce kusan yafi abin nan ma sauƙi.
Sauƙin samu.
Yafi takardar biredi Sauƙin samu.
samu. Kai, Yanzu ma fa akwai tsanani shi ma fa.
To abu sai dai na tambaya me shine, wani dan garin sai yake gaya mu kan cewa ai akwai dalili, saboda ai yawancin makwatan su kan ƙetaro su zo su yi wanda ke ba 'yan ƙasa ba, to shi sa suka aka tsananta abin.
Na fahimta.
Dan abin ne, amma ba wai kabilanci ba ne ko wani abin nan, amma ƙarshen ta dai an samu din.
An samu.
Eh, an samu da ƙarshe, amma ta wata hanya kuma daban. Amma kuma ka san sai da muka ga amfanin ta.
Allah sarki.
Wa'annan din sai gashi an zo ana ba da scholarship na 'yan Katsina kawai.
Suna ciki kuma.
Suna ci kuma shi kan kawai kuma alhamdulillah Allah ya taimaka suka samu.
Kun ci albarkacin ƙasar jihar mu.
Mun ci Mun ci albarkacin jihar mu kuma a
To kaga Aminu, akwai da ka kawo labarin sai ka tuna mun. Kafin rasuwar malam bai shekara ɗaya ya rasu ba. Akwai wani verification da lokacin gwamnan jihar Kaduna da ya gabata yasa ake yi duk kusan ko duk wata ne. Za ka je a ma'aikata, tsofin ma'aikata masu ansan fansho za su je a tantance. To tantance na mini ba ƙaramin aiki ba ne. Ana tantancewa, wata ran sai na je, muka tafi da malam. Na ɗauke shi muka je, muna zuwa ina shiga file ɗin shi na hannuna. Ka san in ka tafi da wani tsofin kamar ka tafi da ƙaramin yaro ne. Ina shiga sai na ga wurin nan dubbannin mutane kawai a zube. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan mu mun zo mun yi sammako, amma mutanen magani wasu ma dan ashe nan suka kwana. Saboda daga duka ƙauyukan jihar Kaduna, local government by local government, an cika An cika a wannan wurin.
Duk sun fito.
Ana tantancewa. Da na ba malam kujera ya zauna. Na ce to bari in yi bariki a nan, ka san sai da bariki. Na dan zo na tsaya, na ga wani jami'in tsaro suna ta kaiwa da kuma sai na ce na dan kulla abokantaka da shi. Sai ma ta fira. Ba nuna mai na zo da mahaifina fa. Na ce yanzu wannan wurin haku ya ta fama da mutanen kamar ya ce wallahi kamar ƙananan yara. Sai ma labarin da irin tsufa in ta zo mutum da sauransu kaza kaza. Na ce wallahi. Na ce kuma yanzu nan ba wani abu ake ba, su ma masu nema ne da za ci kuwa dan samu dan wani abu kuɗan kuma ku dan rage wani abu. Ya ce wallahi.
Sai na ɗan murzo abin da zan murzo. Sai kaɗai bari wannan ka ɗan karya ko kuma sai ka sha. Sai ce, "A, na gode, Allah saka kare." Sai ce, "Ina baba yake?"
A'a.
Na ce, "Ga ya can." Sai ce, "Bari an sa na ɗaya, na biyu, na uku, zan kira ku." Ana kafa layi za a yi faron dangwalen farko. Kawai wani kwamfuta da kasho gate ake wannan abun. Muna ana zuwa sai kira malam, mu ne na bakwai. Malam muna ana gama mana mun tafi da malam, sai ce masa, "Ka sai hanya ne?" Na ce, "Na sai hanya." Da muka je na biyu, cincirin da magani wanda aka fara tantance suka cika su ma can da yawa. To anan sai na ga wata ma'aikaciya a wurin ta tama mutanen nan tsawa.
Subhanallah.
Kaza kaza kaza, wai wai wai. Sai na ce mata, "Haba." Na yi na same ta, na ce mata, "Da Allah malama, ki yi haƙuri, wayannan mutanen karki manta kakanninki ne a wurin a zaune. Babu wani ɗanki a nan wurin, ba kina karanta da in primary school bane." Na ce akwai waɗanda a nan wurin kallon ki suke, kuma wallahi abin tausayi Aminu, ma'aikatan gwamnati ne, ga su na tsofi, rubutu ma ba su iya ba. Sai su ce maka, "Da Allah rubuta min kaza," wallahi ba su iya ba. Wani ya manta, wani shi yasa in baka tsoron Allah ba ka shiga uku. Wani ya manta me zai rubuta, wani bai san kaza ba, wani dai kai mashi, wani ba ƙarfin. Sai muna ta masu yan cike cikin takardu haka da sauransu. Na ce mata, "Kake gasa a haka, wayannan wani ma ke taɓa kunnen shi ne a nan wurin, amma kina masu ihu, kina masu." Ce ba za mu lamunta ba, iyayenmu a nan kina masu ihu. Ashe wannan abin ta ji haushi na, za ta rama.
A'a.
Ana zuwa kanmu, muna zuwa aka buɗe file ɗin malam, aka duba, ba indigene ba, sorry, ba certificate of birth certificate ɗin shi.
Eh, birth certificate, eh.
Takarda haihuwa. Sai ta duba, "Ina takarda haihuwan baba?" Na ce, "Takarda haihuwa?" Na ce, "Malam, takarda haihuwarka."
Zamanin da ana
Ya kalle ni, "Takarda haihuwar shi?" Na ce, ya mata tambaya kenan. Ta ce sai mun ka takarda haihuwa. Ce aiki ya kwana. Kaga ba zan nemi alfama ba, na riga na buɗe mata wuta, na mata gyara, ta kuma ji haushin gyaran ne mata. Sai ta ki kula ni. Ta da wani ɗan kanzagi, wani ɓasgege a gefe, wani masinja, ai kusa kusa wani. Na ce, "Da Allah malam, ka yi haƙuri." Na zo tambayi malam, muna so mu san inda za mu ma gano wasu abubuwa da ya shafi wasu abubuwan shi na banki, nawa ake biyan shi pension shi? Ya ce bai sani ba.
Sarki.
Sai na tuna lokacin an maida masa 30,000 30,000, na rubuta 30,000 wurin cika wani form kenan, na sa 30,000. Sai na ce mata, to maganan takarda haihuwa, wata ce mu koma can Katsina mu je mu anso. Malam ya kai shekara 100 da wani abu. Ina ya ce takarda haihuwa ta ake nema. Na ce mata haka ta ce. Ce gaskiya ne. Ta ce in babu kawai mu haƙura. Hankali na ya tashi. To akwai wata mata ina kallon ta, ta zo ta dan duba ta ga abin da ake da gani kamar ta da wani matsayi, amma dai ta dan duba ta koma haka dai.
Eh, ba ta cewa komai.
Eh, ta dan kakala ba da ta koma. Sai dai ana zuwa wata na je na same ta. Kafin mata magana tana tsaye. Ta ce, "Wannan fuskan kamar na santa." Ka san mu Allah ya riga ya ɗaukaka darajar mu a kafafen labarai. Wannan kallon fuskar ka ya san ka. Ta ce, "Kana zuwa nan wurin?" Sai na ce, "A TV kika san." Ta ce, "Gaskiya ne, gaskiya ne. Ya gajiya, me kawo ka?" Na ce, "Wallahi mahaifiya ne, kin ji kin ji, amma ita waccan matan maganin da muka ta zo ta same ta, ta ce kawo mun file ɗin baba." Ta ansa, ta yi rubutu. Ta ce daga zau zuwa shekara 2, shekara 3, in sun kawo ki sa a cikin wannan file ɗin kawai ta bata.
Shikenan. An wuce.
Wancan makatan masinjan a can wurin, "Wallahi ba za a yi ba." Na ce mashi, "Wallahi ka kafara uku, kuma ni ma sai ka bar rago na yanka cikon kafarar ka." Kwarai da gaske. Ai ta kafara idan za ka yi ta akwai ka'ida. Mutane ne ba su gane kafara. Ka fahimta? Akwai rantsuwa, ya ce la yu'akizullahu bil lagawi fi aymanikum, amma walakin yu'akizukum bima kasabat qulubukum, walakin yu'akizukum bima kasabat qulubukum. Allah baya kama ku bisa ga yasasshiyar rantsuwa. Amin da Allah akwai ₦10 cinka, wallahi ba ₦10, ka shafa sai ga ₦10. Amma ka jaddada cewa ina da ₦10 nan, wallahi tallahi ba zan baka ba, sai kuma ka ɗauka ka bani.
Yadda muke da wani kenan, na baka labarin shi ba?
Eh. To kaga wannan rantsuwa akwai kafara. Sai aka jero maka yadda zaka yi kafarar. Na farko, zaka ciyar da miskinai guda 10. Ka sami iri na haka masu buƙatar su ci abinci, ka ciyar da mu 10. Ko kuma mu 10 ɗin nan, idan ba a samu damar ciyar da 10 ba, sai ka ɗinka mana sutura wadatacciya na mutum 10. In babu, za ka yi ‘yanta baiwa. Idan babu, sai ka yi ma Allah azumi guda 3.
Ka fahimta? Wani ya tambaye ni kwanaki wai ya kafara take? Ai azumin an ce wai ana azumi ne, azumi ne ko guda nawa ko guda me, ni na manta bayan da yi wannan magana. Su mu da haka muka ji malamai suna faɗa mana. Saboda haka na ce mashi yayi, amma ni ƙarin nawa in ya gama ma Allah abubuwan da aka faɗa ibada, ni kuma sai ya bar rago.
Na me?
Allah ya mun kwaɗayi a na cika mun bakin da yayi.
Shi ne.
A kafarar ga yadda take zuwa. Saboda haka mutane su riƙa jin tsoron Allah. Matan nan ana zuwa ta je kun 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 ta kira mu. Ta sa mana hannu aka tura mu gaba, kuma inda muka zagaya can gaba mutanen magani kuma sun fi nan yawa su ma.
Kuma.
Nan ne wajen waye tom print za ka yi na waye na waye da sauransu. To malam dama na san dai addu'a zai taimaka ta addu'a can, sai ga ta zo da file ɗin malam, na ce ga file ɗin ka can. Kawai sai aka kira mu. Muna shiga muka aka zo aka gama mun ɗauko shi muka dawo gida. Allah ya fi musu, Allah ya gafarta musu.
Amin, amin.
So abin da yasa na baka wa'innan misalan, Aminu, kai da kake tunani da ƙarfi da iko da izza, wata rana haka zaka zama.
Gaskiya.
Akwai wani bawan Allah ya riƙe mukami a Najeriya nan. Ya riƙe manya-manyan mukamai, ya shiga ƙasashen duniya, yana jin yaruka Larabci, yaruka iri-iri, Turanci. Wata ina zaune a ɗaki ina ji ana fira da shi a gidan rediyo. Wallahi duk tambayar da ake mai sai ce wallahi bai sani ba.
Sarki.
Kaza sai ce ya manta. Sai ai mai tambaya har da turancin ma sai ce bai san me yake tambayan shi ba, ya manta.
Da an yi formatting ƙwaƙwalwa.
Ta tafi. Ta tafi. Kana takamar banza da wofi, kai kana gadara, kai ne kaza, kai ne kaza, ƙarshe sai ka sha mamakin kanka.
Shi sa wani ce in babu mutuwa akwai tsufa.
Akwai tsufa. Akwai tsufa. Shi yasa iyayenka Allah ya ƙara jama ku da ya maka shaidi, ya ce idan sun tsufa ko sun kai wani mataki a gare ka na wannan matakin tsufan a hannunka, ya Allah uwa ne ko uba a tare da kai suka tsufa, Allah ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ka fahimta? Gaskiya na gaji da abin da babana yake muku, abin da babana yake mana, mama take mu, gaskiya bas a kar kai masu tsawa, kar ka ce tir da abin da suke, wala wa qul lahumu qawlan, kai masu magana da qawlan karima, magana ta karamci, ta mutunci, tausasawa, ladabi wurin magana. Kar ka ɗaga ma iyayenka harshe, kar ka ɗaga musu murya. Allah ya ce ka tausasa musu, ka shimfiɗa musu fuka-fukanka na rahama, ka tausaya musu yadda suke wahala da kai ɗin nan, kana ɗan ƙarami, a ci da kai, a sha da kai, a yi ma sutura, kai musu wannan aiki da suke maka, mafi abin da suka yi. Ƙarshe Allah ya ce ka riƙa musu addu'a, Allah ka yafe musu, Allah gafarta musu, Allah ka tausaya musu, kama rabbayani sagira, kamar suka tausaya min ina ɗan ina sagiru na. Ka fahimta? Iyaye sun wuce wannan matakin.
Sosai.
Saboda haka sun tsufa, akwai matakin da za su kai su ta ma kuka.
Sosai.
Kuka. Akwai kakata ta haifi mahaifiyata, akwai wanda muna fita cikin ɗaki tana kuka lokacin da ake kwaɗa mata rama ya ba a kawo mata rama ba. Saboda Allah a ce ramar rama, na kalle ta ni kadai.
Ta kuma kamar shekara 2, 3.
Eh, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ta tsufa, kuka take ba a kawo mata rama lokacin da ake kamar, kuma ga rama ce ana haɗa za a kawo mata ne.
Sarki.
Tana kuka.
Har ta ga jan haƙuri.
Eh. To ka gane wannan matakin, Allah ya baka tsawon rai, zaka iya zuwa. Ƙarfinka ya ragu, komai naka, kaifin ƙwaƙwalwarka ya ragu, komai ya ragu. Ba za ka yi zindimawa da gudu ba, ba za ka yi wani abu na ƙarfi ba, wani abun sai an ɗauke ka, ba ka kallon wannan ka kai tsawon lokacin. Ballantana yanzu da muke maganar mutuwa fafaf, mutuwa fuju'a. Tunani ya kauce, mutane ƙulle-ƙullen sharri, makirci, cin mutunci, cin zarafi, nuna ƙarfi, nuna isa, nuna iko. Mara ma'ana, Aminu.
Neman duniya.
Neman duniya ta kowace fuska.
A tura wani dan shi ya samu ya shiga.
Mutum kawai shi burin shi ta ya zai kau da kai. Ko wurin aiki kake zaune, a inda kake aiki, idan ka zauna wurin aikinka, wani makirci ya kulla maka.
Dan me yasa zaka fi shi?
Ya za ka zo ka fi shi?
Kaman kai ne ka tsara abin.
Yanzu ba na gaya maka ba, muna aiki da ke kina cewa wai Mustapha kullum sharrin ka nake kallo. Da na san kina bin sharri na, da ba muki kulumbotan mu na mabiya malamai ba. Wallahi akwai kulumboto da ake, sai ta fito ta kasa gane gida. Te ta yawo.
A sa mata ɗimuwa.
Eh, te ta yawo malam. In ta je nan kaman gidansu ne, ta kalla ba gidansu ba ne. Daga nan Eh, ta hau mota Zaria, sai ta sauka a Zaria flyover, ta nemi Kano.
Ta koma.
Ta neman gidansu ta manta. Ai bari in baka misali.
Akwai wata majalisa kamar da zan yi cewa wai wasu abubuwa da ake ba daidai ba, kaza kaza. Na taɓa baka misalin, ina ganin ban manta ba. Ana fira a majalisa haka ta manyan mutane ne, sai aka samu wani yana shakka, kira Allah gafara, ya ce wai mutane wai ana kaza, wai a za a je kaza kaza, duk ƙarya ne, wani kulumbotan kaza kaza, duk rabu da su, waye waye waye, ana zuwa ta wannan maganganun. Ka daina cika baki, ka daina. Akwai mutanen da Allah ya suna nan, wani in makirci ne ya iya, in me ya iya, wani tsafin ne ya iya, wani in waye, duk sun iya. Akwai mutumin da zai kama kai zai na fusgo maka kadangare a hancin kai, jini na zuba, wallahi Aminu, yana fusgo maka kadangare, gashi kana gani, ko a matse ka ana fito ma da kusa da kwalabe da gashi a cikin bakinka, ko ta hancinka ko ta kunnenka, kana kallo, kuma ga abin ana tara a gaban ka ana ciwa, kuma wallahi duka fa'ida ne kawai. Ƙarshe akwai shi umman mutane wallahi.
Sosai.
Na wannan magana kwanaki, ko mace ce da na wulaƙanta maza.
Ka buga ma da wanda ka mare hannun ka.
Ya na bawa da kana baka wannan misalin. To in taƙaice maka, wannan bawan Allah an gama fira a majalisa ta ƙarya ce kaza kaza kaza, sai tafi gida. Ba komai kake ƙaryatawa ba, abinda baka sani ba wani ya fi ka sani shi.
Sosai.
Ya je gida haka, yana shiga gidan shi, magidanci ne, babban mutum da iyalin shi da komai. Ya shiga bayi, yana shiga gida haka, ya shiga bayi zai kama ruwa, yana tsuguna ko sai gaban shi faɗi. Kai ga gaban shi ya tsinke ya faɗi ƙasa, wallahi Aminu.
Subhanallah.
Sai jini fa. Ya ce wayo halana a cikin bayi. Ya ɗauko gaban shi haka a hannu, ya fito a guje tsakar gida, ga 'ya'yan shi ga mata shi, ko yana ihu, duk jini ya jiƙa shi. Mata aka tare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga kayan shi hannu ya riko.
Kowa ya gani zahiri.
Kowa ya gani a zahiri, ihu, gida rikice. To daga inda suke majalisar su zuwa gidan shi babu nisa. Sai abokan suka ji ihun haka, sai aka lafiya gidan wani, suka fita ana kururuwa. Kowa ya zo ga kayan shari'a ne na ihu. Abokan suka zo, ga jini ya jiƙa sharaf, jini ya jiƙa shi. Aka zo, inna lillahi wa inna ilaihi, daga shiga bai zan kama ruwa, wallahi kaza kaza kaza, ga yana tuna musu. Abokan su leƙa, gashi gaban shi ya tsinke ya yanke, ga jini yana ta zuba, duk jini jajawur.
Subhanallah.
Sai ɗaya daga cikin abokan da ya sai kai ce, dalla gafara sha sha sha. Ya ce me wannan hannun kai ansa, dalla duba, dalla bawon ice ne hannun kake, haukan banza. Aka duba, duk ya jika jikin shi da fitsari.
Bacin da ga mutane suka gani, sai abu kuma sai juya.
Fitsari ne, ai rufa ido ne, fitsari ne. So idan ana maka magana rufa ido, kar ka karya mutum, kar ka karyata mutum ka ce kaza ba gaskiya ba a yi, ba a yi. Wannan nan dama shi yanda ake magana, dan tsubbin ne, wani matsafin ne, wani kaza kaza, dan rufa idon ne, duka wani sa'a yake nema. Akwai abin da wani zai fito da shi kai ba za ka shi wallahi.
Sosai.
Wata shekara na fito daga ina karantarwa kamar 1990 ko 91, sai na fito, kaga 91, 21, 2, 11, 21, shekara 30 ko 2, 3, 4, 5, 6, shekara 35 misali. Na fito ina karantawa lokaci ina ustaz. Sai na fito a kafa zan zo Ibrahim Taiwo Road. Ina fitowa na kamo hanya ran Lahadi, ba zan manta ba. Sai na zo daidai Old Panteka ke dan nan kasuwa, ba Old, nan wajen kamar suna kiran tsohon Panteka ko wajen, sorry, bari in ce wurin Hadejia Road a kasuwa. Daidai wurin sai na ga mutane an taru. Ka san da ana wasa da maciji a tare a zagaye ana kallo. To sai na ga wannan taruwan yayi yawa kuma ba macijin ake kallo ba. Sai na leƙa haka, sai na ga wani mutum ne haka, inyamuri ne, fari dogo, ya sa wata irin riga kamar ta mata tun daga sama da wata hula har ƙasa. Zumbul zumbul, ya tsalla nan ya tsalla nan. Na ga ya kira mutum biya ba wani igiya nan, wannan wani ya riƙe igiya an ja. Ina leƙa abin da na gani kawai sun ja igiya doguwa, kawai na ga ya sa reza ya tsinka ta kat. Da ya tsinka igiyan, ashe da an ta wani abu ma ni kafin zo ni ina nan na gani yana yin wani kulumboto, kawai igiyar ta koma kamar ba tsinka ta ba. Ikon Allah. Na ce haka irin matsiyatan mutanen nan. Na ce ƙarya yake. Can sai ya ce ya naɗa wannan igiyar, sai aje wani ƙata akwati haka, sai ya rufe shi da wani jan ƙyalle, sai ya jefa igiya a ciki, sai ya ce yanzu wannan igiyar za ta zama maciji. A cikin 'yan kallon nan waye zai iya zuwa ya sa hannu a cikin akwatin nan ya ciro mashi wani macijin? Sai na ce ni ne. Allah yayin da kasa da Aminu.
Ya ka ganin kawai ba zai yi ba.
Na san ƙarya yake yi. Na san ƙarya yake yi. Kawai sai na faɗo cikin fili. Na taso daga na sallami yara a makarantar Islamiyya, na fito zan tafi inda nake sana'a. A hanyar tafiya wurin sana'ata ne na ga wannan abun, ina gab da ƙarasawa na ga wannan abun, na tsaya. Sai na ga wannan yanka igiya ka kamanta, sai na leƙa, sai na ga abin da zan ƙareta. Sai na shiga, ina zuwa tsakiyar fili, ya kalle ni haka, sai ya ce mun, Yayi kulumbotan shi, yayi kaza kaza, sai ce in sa hannuna a cikin akwakun in shafa, igiyan ta zo maciji. Mutane kuma a gefe, "Mustapha, ga ya mana gaskiya." An san daman gaskiya zan faɗa, zan ƙarita shi ne. Na turbuɗe hannu a cikin akwatin. Kyallen ya kawo mun fa bana gani. Na zura hannuna, na shafo igiyar, na mulmula kanta, na mulmula, na ce mishi ba komai a cikin wannan akwatin, igiya ce. Ba maciji ba ne? Ce ba maciji ba ne. Na zaro ta, na ɗaga mai, na ce kun gani. Aka yi ihu, aka yi dariya. Ya maida, yayi yayi yayi, ya ce in taɓa, na ƙara taɓawa na biyu, na zura hannu, na shafa, na shafa, na ci igiyar, na ce ba komai a ciki. Ina dariya. A raina ce ƙarya banza, maƙaryaci. Can ya ce an fasa yin macijin ma yanzu ma, saboda ya nuna cewa shi ya isa, kaya za a cika na provision a cikin wani akwakun, ƙata akwati haka. Za a cika su da kayan provision, za a sa kayan drinks, za a sa kaza, za a sa kaza. Ya haka ya ce kayan Central Market ku shiga akwatin nan, kayan kaza ku shiga akwatin nan. Ya gama, ya gama, ya kulubuta shi, ya waye waye, kar ku bani kunya meme. Ya ce yanzu da hannu amin, ina turbus na kuna ji na kamo wata kwalbar minerals. Na ji kaya akwatin nan ya cika da kaya.
Kuma.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na ce me kaya sun zo. Yan kallo a musu, na ce wallahi kaya sun zo cin akwatin nan. Na yi mamaki. Ya ce tabbas, na ce tabbas. Na ɗau kwalba da kwalba ƙyan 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 a cikin ƙyallen a cikin akwakun. Kawai da ya sa hannu ya ɗauko wata kwalba a ciki, ya sa abin nan opener, ya buɗe ta titiri, kawai sai ya miƙa min. Ina sa kawai kwal kwal kwal, sai na shanye.
Baka ji tsoro ba?
Wallahi ina gama shanyewa, har da ɗaga kwalbar da na gama na miƙa mashi. Wata ko Brahma Guarana ce ko wace Na manta ta.
Eh, Brahma Guarana. Brahma Orange sai Brahma Lemon.
Ina gama shanta sai na ji kawai dumu dumu ina son wannan wasan a yi shi da ni.
Ha?
Wallahi ina shanya wannan kwalban Brahma din, sai na ji kawai na tsinduma ina son a yi wasan, kawai na zama dan, kawai ni ma dan wasan ne.
Cikin 'yan kallo, in akwai wanda ya san wa'annan su Brahma Guarana ɗin, Brahma Lemon, Brahma Orange, muna jira mu ji daga comment. Mu san cewa eh, kai dan 80s ne.
Yaro ɗan shekara 30 bai san wanda ka fahimta. 80s, 80s ne wannan abin, ba ma biya 90.
80s ne, eh.
Kawai na gaya maka, ina gama sha sai na ji tsundum yadda ka sa an wanke min kwakwalwata. Na ji ina son wasan. Kawai sai ga ni tsuru a tsakiyar fili. Yana gama bani wani abin na sha, sai ya ce zai atamfa Holland, zai agogo wannan, wani agogo Rado, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Saboda haka mai buƙata, sai wata mata, wata hajiya ta zo, wata farar mata haka, ta tana so a yi mata atamfa Holland. Ga kayan provision na gani. Sannan wani Bayarabe ya fito ce na so a yi mashi agogo. Wani haka ne masu abin da yawa suka dan fito masu buƙata a yi masa wani abin duniya. Shikenan sai muka fita. Muka je muka tsaya haka dai, gani ni a tsaye, ni fa ba wa ni fa tunda da sha wannan lemun kwalban, sai kawai na ji ni tsindim. Muna tsaye da ni da hajiya nan da wannan biyar mu, shi biyar bai za a mashi agogo mai tsada.
Ita kuma za a mata atamfa Holland.
Rado ko Rado ne ko ne na agogo? Ko Rado ko wanne ne za a Eh, Rado ya ce za a yi mashi wani agogo da haka mai tsada za a yi mashi.
Rado ka ce dai.
Ita kuma hajiya za a yi mata atamfa. A lokacin ta wajen dubu ko 5 aka ce ko dubu, na manta kuɗin atamfa lokacin da kuɗin da yawa, amma ƙasa irin ba yanzu ba. Ita ce zaki sa da kuɗi masu yawan nan. Sannan ni kuma ni ba san me za a yi mun ba, ni ko wasan nake so, na sha lemun kwalba. Kwaɗayi na ya ja mun.
Ai abu ne initiative ɗinka.
Shikenan yana gama haɗa mu a nan mu uku, sai ya ce iskokan shi ma sun ce tashi a wannan wurin. Wasan ma ba za a yi shi a nan ba. Kawai ya haɗa kayan shi, ya ɗauki akwatin nan ya ɗora shi a ka. Zulum zulum, ka san mutumin yana gaban ni ke bin shi a baya?
Kuma.
Wallahi Aminu. Ni ke bin mutumin nan a baya. Zulum zulum ya tafiya da akwati a kan shi da sauƙi, ina bin shi a baya. Ni ina bin shi, hajiya ta biyo ni, bai raba na ma biyo mu, mu uku. Mun abin ya faru nan wurin, to ka sa akwai Baptist Church. Mun kawo daidai Baptist Church ɗin a nan wajen Ibrahim Road. Sai ga wasu kuma mutum uku. Kaga a can da ni da hajiya da bai raban da shi mun taho mu huɗu. Yan kallo sun watse. Kamar fa ni ma na ga kamar na riko daga cikin kayan wasan, na riko na abu.
Ita da dama ba zai ɗauka baki ɗaya ba.
Na ɗauko wani abu ni ma na riko a hannuna. Muka kama hanya. Muna tafiya kafin mu kawo titin Ahmadu Bello, sai ga su mutum uku su kuma. Wai prophet suke ce mashi. Prophet. Wai sun zo sa sun zo inda ya wasa ne. Suka ce Allah sarki ma sun zo inda kai wasa ne. Abin da kai mana nan wallahi mun zo mu maka godiya ne kaza. Ce ah, bai da lokacin wani abin yanzu, kaza kaza kaza, inda za su bi shi, su bi shi a da za je. Sai suka biyo mu. Kaga su uku, mu huɗu. Ba mu bakwai ba. Muna zuwa titin Ahmadu Bello Way, sai ga bus ta tsaya.
Ni fa na gaya maka tsindum na zama ɗan wasa tsindum daga shan wannan lemun kwalban. Sai na shiga cikin mota, sai na zauna. Ni ne aka ɗaga min seat. Sai ga wani ɗan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya da ni da shi, yana gaba da ni, daga shi sai ni, tsakanin haihuwa da shi shekara 1 tsakanin muke. Ni da shi. Kawai sai ya gani. Sai ya ce, "Mustapha, ina zaka je?" Ka sa akwai wani abu da sako da sako za ka cewa akwai goge reni.
Akwai goge reni.
Shi ƙaramin bai yarda a rena shi. So ni haka nake.
Shi kuma wancan akwai ɗaukan girma.
Shi kuma akwai ɗaukan girma. Kuma kai ƙaramin zaka cewa baka yarda ba. Saboda kana ganin wani girma za a nuna maka wani isa.
Shekara 1 kawai.
Ya zo ya ce min ina zan je, na ce ina ruwanka. An gama da ni fa, Aminu. Ina zan je, na ce ina ruwanka. Kawai na gaya maka ba abin ya kama ni da ƙarfi bayan da zai yi. Na kutsa cikin mota, yana kallo na. Aka ɗaga min seat ɗin bus, na shiga can kujerar baya. Mutum mu huɗu a baya, nan gaba akwai mutum ɗaya a cikin bus ɗin da aka zo da shi, da driver da conductor, sai mu a cikin motar muka shiga mu bakwai. Mota ta cika, muka kama hanya. Yana kallo na muka wuce. Da Hajiya da Berabe duk muna ciki. Kwakwalwa ta bata fara dawo mun ba sai da muka zo Lagos roundabout. Muna shirin roundabout ɗin nan da muka ɗan wani lu haka muka dawo, sai na ji kamar na farka daga bacci. Na duba, to ni me ya kawo ni cikin wannan motan?
bus
Na waiga, ni ban san kowa ba. Me ya faru? Ko Aminu magangara. Sai ban yi magana ba. In baka manta ba, na taɓa baka labarin cewa a shekarun baya can na ce maka mun yi acaɓa. Na baka labarin nan.
Na sani, eh.
So na ce maka daga Islamiyya aka bani suspension, sai na koma ko ina acaɓa. To idan muka fito aikin a lokacin ana bige yan acaɓan wani lokacin da daddare a ƙwace masu babur. To muna yawo da makami a jikinmu. Don ka kare kanka. Akwai wata sharɓeɓe wuƙa kamu uku irin mai wata yanka yanka azara a jikinta.
Na gane.
Tana nan ina a soke a kubanta. Da ita nake fita zan je in ɗauki mashin. Na bar Islamiyya ne fa, na taso zan je in ɗauki babur ɗin tafi aiki. Na gamo da wannan abun.
Haka ya faru. Sai gashi ka ƙare a bus. Ana tafiya.
Kawai ina jin wannan wuƙa jikina, na ɗan ƙara samun wani karsashi. Sai na shiru na ƙi magana. Amma na farka tun daga nan roundabout.
Lagos Street
Muka gangara, Aminu, in ka ce ina muka je, ni na san cewa kamar mun je wancan junction ɗin da nan zaka tafi Sabon Tasha, nan zaka koma ka hanya Abuja. Me sunan shi ne?
Command Junction.
Command Junction. Sai muka yi hanyar Kujama. Daga hanyar Kujaman nan ina muka shiga, ina muka shiga, wallahi tallahi ban sani ba. Muka sauka muka wani daji.
Da kai.
Muna ciki duka a cikin bus.
To bus ɗin sake ai ta haya ne kawai.
Ai tas ce, duk setup ne. Sai daga baya na gane a cikin motar daga ni sai Hajiya mu ne bare. Mu biyu ne ashe bare a motan gaba ɗaya.
Shi ma wancan.
Duk tare suke.
Ija.
Kawai muna zuwa, direba ya sauke mu. Kawai prophet ya ɗauki wani akwati a kan shi. Zulum zulum, yana wani irin sauri, duk saurin ka ba za ka kama shi ba. Ni na riƙo wasu abubuwa, na manta me na riƙe mani a hannuna, ina bin shi. Kafin kai nan yayi kwana, kafin kai nan yayi kwana, sai muka je wani hotel haka. Ni a hotel na ga rubuta Wazobia. Ina ganin wani Wazobia din sai muka shiga. Kafin mu zo ya shiga ciki ya gama. Sai aka ce mu shiga. Muna shiga haka, sai muka shiga ciki. Sai na ga wata katanga haka da wasu ɗakuna haka a bayan katangan. Sai muka je dukkanmu, sai aka buɗe ɗaki, ya shiga ɗakin, sai muka shiga cikin ɗakin dukkanmu. Muna shiga ɗakin sai mai da ƙofa sai ya kulle a cikin ɗakin.
A'a.
Muna ciki. Da ya Wallahi tallahi Aminu, ai Allah ya min taurin kai kana ga nan wurin.
kuma duk da ka farfaɗo amma baka yi tunanin.
Da kasada. Da ya jawo ƙofan ya kulle muna ciki. Sai ya sa akwai abun kulle ƙofa ta kwaɗo a cikin ɗakin ba ta waje ba. Sai ya sargafa abun kwaɗo a cikin ɗakin, ta ciki aka yi abun. Wayannan ɗan hinges abu mai sunan shi da ake Ba sakata ba.
Sakata.
Abun da ake sa kwaɗo ɗin nan.
Eh, na gane shi, abin saka kwaɗo ne kawai.
Sai ya sa abin a cikin ɗaki, sai ɗauko kwaɗo sai ɓame. Ya sa makullin a cikin aljihun shi. Sai ce duk muka tsatsaya. Ni na riga na fara ma galabaita. Tun ƙarfe 10 na safe, ina baka labarin wajen 5 na yamma. Sai muka zauna, na zauna kan wani bakin gado. Sai ya ce duk mu cire takalman mu.
Kuma.
Wallahi tallahi. Duk mu cire takalman mu. Ni na cire takalmi, sai a nan ne tunanin cewa to ai ko wani abu ne takalmi ai najasa ne. Da na cire takalmi haka sai na taka shi haka, sai na hau kan takalmi, sai na tsaya kan takalmi na. Na taka takalmin, ban taka ƙasa ba haka, sai na taka takalmin na tsaya kan shi. Bai ankara ba. Sai ya zo sai ya ce duk abin da ke cikin jikinmu mu cire, mu sa a wani gwangwani. Ina irin gwangwanin Nido ɗin nan wani babba.
Mai murfi. Sai ce duka mu zuba a ciki. Hajiyan nan da muke tare ta sa gwalagwalai, ka ji hajiya da kwaɗayi. Gwalagwalai ne a jikinta masu tsada, ashe su ne suka ɗauki hankalinsu. Ta kwanto sarƙar gwal ɗinta da 'yan kunnanta da zabbanta da warwaran, ta sa a cikin wannan akwatin. Ni kuma abin da ke jikina, malamin makaranta, tsakanin ₦1 ne da sile 5 ko naira 1 da ban san ma ko biyu ce, ₦1 da sile 5 ɗin nan baya cikin jikina. Na shafa, na ci ban da wani abu a jikina. Aljihu ne na wando haka na shadda, na lankwasa shi da cikin mazagi, kaga ba abin da za a gani a ciki. Na ci ni ban ma da aljihu, ko ya zara ya tokare. Sai ya ce to, sai ya ce mu rufe idon mu, sai kowa ya rufe ido. Sai ya ce mu dunkule hannuwan mu haka, sai muka dunkule hannayen mu haka. A ɗakin sai na ga wani kokon kan biri a kayan shi, sai ya ciro kokon kan biri, kan biri ne amma kokon kan skull ɗin kenan ko? Sai ya ɗauko shi ya riƙe haka a shi, sai muka haka da hannayenmu, sai a samu nan ɗinka, sai a ma kum da kokon kan biri, sai ka ce, a ce ka ce "Good luck", sai ka ce "Good luck".
da
Sai a ma wannan nan kum, sai ka ce "Good luck", sai ka sai ba sai ka ce "Good luck" da aka yi mana. Sai ce to zai gaya mana wata magana, in ya faɗa sai ka maimaita. In aka zo kanka, in aka kace "Good luck", sai ka ce "The thing wey I dey see, make him no see me." Yadda ka jaka, "The thing wey dey see, make him no see you." Sai na ce, sai aka zo ko aka zo da aka zo kai da sai aka buga mun kwam, sai na ce "Good luck." Sai ce oya in faɗa, sai na ce "The thing wey I dey see, make him see me. The thing wey no dey see, make him no see me." Yace "You are very stupid." Yadda ka jaka aka faɗi turancin, "The thing wey you dey see, make him no see you," ko aka tsaya. Sai dai kuma ce "The thing wey I dey see, make him see me. The thing wey I no dey see, make him no see me." Yace "You are very stupid." Ga ma cikin ɗaki a kula ba mun yi gumi ka shirban Aminu. Muna gama wannan good luck din, sai aka kowa ya zuba kayan shi a cikin wannan akwakun, aka buɗe muna gani yadda ka san almara, pap, kayan shi suka bace mana.
A'a.
Sai ce "Good luck." Sai ce sarkin aljanin India ya tafi da kayan.
Kuma.
Ni da aka gane cewa ban da wata mamura, sai aka buɗe mun ƙofa, aka ce in fita in je kawai ni in tafi. Hajiya tana ciki. Sai na fito, na zo wuri haka da ake dan shan giya a wurin, na zo na zauna. Da za ka ganni a lokacin ba tantama, shi yasa kakai judging, an ce kakai judging littafi daga bayan rubutu da gani a bayan shi ko? Ka shiga ga abin da kenan. Da za ka ganni a wurin na alangabe da na nuna na tibis, ga yunwa, ga kishirwa, ga masifa. Tun ƙarfe 10 har ƙarfe 5 na yamma ina cikin wannan masifa.
Shi bai dan entertain ku, dan ba ku dan ruwan sha?
Wani ruwa? Yana so ya kwakwale mu ya gudu. Da na ki zauna wurin ni shiru, sai na fita na je reception. Sai na tambaya, na ce da Allah wannan mutumin na yin gidan shi ne? Sai suka ce ma ai kuɗin shi ma ya ƙare, yau zai bar wajen. Ce that's very good. Sai na dawo, ina zuwa sai na je ɗakin, gan gan gan, sai na buga. Sai ce waye? Gan gan gan, sai na buga. Kawai sai aka buɗe, ina buɗe kawai na faɗa.
Kuma.
Eh, na gane dama daga ni sai hajiyar nan ne kawai mu biyu a cikin ɗakin nan. Sai na ce oya. Na ce hajiya, an baki gwalagwalanki? Wai me nake magana? Haɓa ina balle wannan kawai na zara wannan wukar. Wallahi Aminu, ina falla wannan wukar ne mata wani riko.
Ta da ba ta kwata ba.
Na hakika. Sannan na koma cikin bangon ɗakin kusa da ƙofa, wani bango na manne a cikin bango. Yadda ba ni zirƙin ta baya. Ka fahimci abin? Ai na gama na sa kakin soja, ko ka manta ne? Mannewa ne a bangon kofan, na riƙe wukan kuma na yi balance.
Kada wani ya biyo ta baya.
Yadda tsakanin nan da nan da gabana zan samu.
Duk wanda zai zo, yawwa.
Na ce ba ta kayanta, munafiki, azalimi, barawo. Na buɗe wuta. Tana jin haka shi ta ba ta gane, sai ta samu suna Muhammadu, ka gani ko? Muhammadu, ka taimake ni, Muhammadu dan uwana ne.
Ta samu baki.
Eh, wallahi ta yi lukub ta gaji hajiya. Ko tana nan a raye ko ta tafi, hajiya in kina na hajiya ga Mustapha tare muka je kwaɗayi da ni da ke.
Ka san za duk gidaje sun cimma Wuraren, eh.
An cimma wurin.
Sai da ce maka muna zuwa
Eh, ai nan wuraren na ce maka an yi.
Tana kaga ai mu lokacin da muke zuwa wurin gidaje sun cimma.
Na sani.
So ga wuraren 90s haka.
Eh, to nan wuraren ne Aminu. Sai ran na falle, na ce na bubbuga ma wannan karfan, ba ta kayanta, barawo. Kayan nan ka gani, ya buɗe akwatin kawai sai ga wannan zinarin mun gasa a ciki. Kayan nan mun sa Mun sa sarkin aljanin Indiya ya fushi, ran shi ya ɓaci, gashi ya dawo da kayan.
Wai India.
Gashi nan. Hajiya, na ce hajiya so ta ce so, na ce fita. Hajiya ta fita waje, ina ciki a tsaye ni ma. Suka koma duk na tara su gefe ɗaya.
Sannan na fito da baya. Da baya na dinga fita da reverse. Kuma katangar nan na gaya maka ɗakin, wallahi Amin, ta haka na dinga bin katangar. Ka san na gaya ma ni tsohon soja ne. Ko baka yadda na sa kakin soja ba?
Na yadda mana. To ai abin da school ka ga dai yawancin mutane.
To ga wannan hoton ka gan shi da kyau. Ka ga wannan hoton, ka dai gani ne ko?
Eh.
Ga kakin na jikina. So tun daga term 1 har na kai term 5. Ni tsohon soja ne, sai ga wani lokaci ina mazurai.
A tsohon kadeti.
A to, tsohon cadet ba tsohon soja ba ne?
Tsohon school cadet.
Tsohon soja ne. Ka fahimta? Lokacin da ka san in ka shiga secondary school daga form 1 zaka, in kana sha'awan cadet, zaka fara sa kakin soja.
Sosai kuwa.
So ni tun daga form 1 to 5.
Muna dan Sa yellow abin nan haka.
Yawa, from 1 to 5 ni kaki nake sawa na soja. Kuma haka muka tashi cikin kakin soja. Mun je mun yawo dazuzzuka, muna da commandant mu da sauransu. Na taɓa baka labari kwanakin baya. Kusan mu a haka muka taso. Abu ɗaya na ni shiga soja. A lokacin Allah ya ji kan Janar Hassan Usman Katsina, Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Shi yasa kwaɗayin soja shiga raina, ya ce mahaifinmu in mun gama makaranta za mu shiga NDA direct. To wannan abin shi yasa ma ƙwarin gwiwa muka tunanin mu shiga soja, sai muka fara da cadet. Amma daga baya wani hukuncin Allah kuma sai na ji ban da ra'ayin soja a rayuwata.
Sarki.
Eh, dan da ina soja yanzu nan da mukamai na sun yawa a kafaɗa, gaskiyar magana, Aminu.
Da suka kaji.
Eh, da suka faɗin sun yi haka, sun sauka da yawa.
nauyi Yayi yawa.
Eh, saboda NDA ne insha Allah ake sa ran zaka tafi tare. Akwai abokan da muka yi wannan aikin tare da su na cadet da suna tare.
Sarki.
Ma tare a lokacin nan akwai commandant ɗinmu, akwai nan ga su, oh Allahu akbar, Allah ya gafarta mu, sun tafi. Wata ran daga cikin labarin zan ɗauko maka wata ran inda muka yi tafiya camping haka da sauransu. So bayan mun fito da ita, muka fito waje haka, na taso hajiya gaba, ina bin katanga, ina bin katanga, har ta katanga nake tafiya. Baya na katanga, ban yadda kawai ne zo ta baya. Ya mamaye ni. Ina fita haka na bi bango na bango har reception na fita. Sai gan da wuka reception, sai da na fito waje tukuna sannan sata a jikina na ce ya mu tafi. Suka bi mu suka dinga ce mana "Wuuu barayi", su suka ce mana barayi ba. "Wuuu barayi." Na ce bai rawan zo mu je. Ya ce ai tafi ka bani wuri barawo. Na ce a.
Ashe shi ma cikin su yake.
Ashe.
Ashe.
Ni da hajiya muka fito bakin hanya, muka gangaro, muka zo titin nan da muka zo muka shiga taxi ya ɗauko mu, da ni ke da ragowar kuɗi a jikina.
Tunda baka bayar ba dama.
Ina ja kawai zinarin ta ne ya fito da wani abun kuɗin mata bari. Muka kamo hanya, sai ga mu a wajen Nasarawan Kakuri, sai ga mu wajen unguwar Ma'azu. Ni da nan muka raba ita a wannan lokacin, hajiya.
Sarki.
So kaga me ya ja min wannan abun? Ƙaryata abin da nake ganin cewa ƙarya ne. Amma irin wa'annan mutane ai an yi maganan su dama. Ai suna nan matsiyatan mutanen nan, bari in gaya maka. Me yasa ake tasiri? Zaka auri mace ka aje ta a gidanka, abin ta hana ka sukuni, ko ba yin kanka ba ne.
Sosai kuwa.
Ka fahimta? Ta dinga juya ka. Zaka mace za ta auri namiji ya daure ta ya hana ta sukuni. Ba banza ba ne. Kai ka fi 'ya'ya, matar da ka auro ta hana ka sakar da 'ya'yanka.
Sosai.
Ta hana ka taimakon 'ya'yanka, ba abin da zaka iya tsina musu, kana ji kana gani, duk ba wani kulubotan ba ne da ake yi. Kana da halin ka tafi 'ya'yanka ba za ka yi musu ba.
Kaga a waje Kai namiji ne gashi.
kana yi. Amma a gida ka zama ka zama ta bakin ku na tura, ka zama useless, ka zama trash.
kana dawowa
Ka fahimci magana?
Ai ta mamaki.
Ai ta mamaki, bayin kanka ba ne. Ta gama da kai, ta daure kajiya. So duk wannan gurin malaman masu kulumbotan suke zuwa ana masu. Wata a ce ta je ta kawo jinin al'adanta, in ta yi ta kawo, ta ɗauki wandanta ta naɗe, ta je ta kai mashi jinin a yi maka amfani da shi.
Subhanallah.
A ranga ma zoɓo, kana kurɓa, kana fara, kana jin daɗi, ta iya zoɓo. Wata kuma za a ce ta kawo jinin, in ya daskare ta kawo. Duk abin da ake kenan, Aminu.
Subhanallah. Kuma suna iya irin daurewa haka kai.
Haka za su Kwarai da gaske, a daurewa su kai ya wuce ma shi. Na taɓa baka labarin masu irin wani abin su ce ma akwai buƙatar sun kwanta da mace.
Kuma ta ba da kanta.
Kuma ta ba da kanta don neman biyan buƙatar wai ta kama kan mai gidanta.
Subhanallah.
Su duk wani abu akwai wayannan malaman, ko astaghfirullah, ba za mu kira su malamai ba, wayannan matsubbatan.
Matsubbata, eh, dai matsubbata.
yan Dubbu, yan tsubbu dubbu tsubbu. Ka fahimci wannan magana? Akwai su. An san su. Saboda ke da ke kai kanki, ke ke ɗaukar makanki masifar da ta ƙare a kanki. Ke da kika raba uba da 'ya'yan shi, ke kika ɗaukar makanki masifar da baki zuwa lafiya ba.
Muna ga ba sa karewa lafiya.
Na su ƙare lafiya. Ƙarshe sai sun dawo Sai sun dawo suna neman gafar 'ya'yan ma ba damar neman gafarar.
wulaƙance suke mutuwa. Baki a rufe.
Baki ya riga ya rufe, an rufe ƙofar tuba. Saka tun yanzu Allah ya taimake ki, ki karatun ta natsu, ki nemi soyayya domin Allah. Aminu, tun da nake a rayuwata ta duniya, ban taɓa auren mace da asiri ba. Ban taɓa auren mace da asiri ba.
Ka san na ce ana asiri, na baka labari kwanaki.
Eh.
Ka ɗauki sunan yarinya, kai abin da za ka yi, ka haɗa, kai kulumbotin da za ka yi, kai kaza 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 ka yi, ban taɓa ba.
Baya lasting shi ma.
Ka fahimta? Ka yi soyayya domin Allah. Bari in baka misali, sunan wannan matar Aisha, sunan wannan mutumin Mustapha. Sai kana so ka haɗa su, sai ka ɗauko sunan Mustapha, ka ɗauko sunan Aisha, sai ka haɗa su. Idan ka haɗa sunayen, bayan ka rubuta wannan hatimin, ka rubuta abin da ka rubuta, ka sa sunan Mustapha, ka sa sunan Aisha. Idan ka gama sai ka haɗa. In ka haɗa, sai ka je ka nemo zuciyar rago, sai ka sa wannan takardar da abin da ka rubuta a cikin wannan zuciyar ragon, sai ka gasa a wuta. In ka gasa, sai ka samu kare ka bashi cinye. To haka za ka ga Aisha tana bin Mustapha yanda ka san kana koran kare na dawowa. Idan amma Mustapha ne, haka za ga Mustapha na bin Aisha yanda ka san kare ana kore shi yana dawowa.
Subhanallah.
An ce mara zuciya kamar kare. Ka san wannan karin magana na masu yin magana. An gama da shi bayan da zai iya yi.
Asirin Allah kawo ƙarshen abu.
Eh, raba suke so su yi. Akwai abin da suke za a samu karan dawa a tsaga shi biyu, a rubuta sunan Aminu, a dawo nan a rubuta sunan Mustapha. Idan aka gama, a rubuta abin da za a rubuta na, a rubuta abin da za a rubuta na wurin. Kaɗan daga cikin abin da ake rubuta a wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, sai a rubuta wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in, nan sai a ƙaro wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in, nan wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in.
Kada ka ba su sirrin kuma Yawwa.
Ai ba duka na faɗa ba ai. Ala shay'in. In aka rubuta, sai a ɗauko wancan ita ma ayan, sai a rubuta a nan, sai a ɗauko wancan, ai na ga maka kaɗan ne wata ma, sai a haɗa karan dawa. In aka haɗa, sai a ɗaure, sai a je bayan gari sai a ƙona shi. To kafin faɗuwar rana, da Mustapha da Aminu har abada sun yi baran-baran. Ka ji wannan?
Ni shi sa ni da na ga muna tare da mutum haka, wani ya shigo yana neman ya raba mu, ba na ma ba shi daman sai ya jaye wani.
Eh, kawai sai in haƙura.
Sai in janye.
A to ai wannan
Dan ma in janye ma da zai ji daɗi. Sai in zo in yi wa shi wancan da ke ganin shine Allah nashi, sai mishi kaca kaca.
Eh, a ka sa abin da ke faruwa
Dan ma kawai dan ma kada ma wannan din ya ma neme ni haka da sauransu.
Ai abin da ke faruwa.
Dan wannan biya mishi buƙaci ba sai ya jawo wa wahalar kanshi
To ai wannan ba za ka san ma ana yin ba. Ba za
Ai ka san sai sun fara nuna maka hasada in ka nace ne.
Sai a je. To wani ana yi mata
Eh, sai a je da ka nuna hasadan kawai ni zan kaucin baka wuri.
Wani ana yin mata da miji.
To nan guri ne kuma ba zan bari ba ka haɗa da matana.
Ai ba za ka san za a yi ba. Ina baka wannan misalin ne, wata astaghfirullah, wata matsayaciyar matar ce, sai ta ga ba ta ƙaunarka da wannan, sai ta je taimako wannan abin baka sani ba.
Wata ma tana so ta shigo, in ta shigo ba ta waccan ita kafin ta shigo.
Sai ta raba ku. Ka bai ci maganan, sai a samu kiyayya, ko kuma su samu takarda, sai a rubuta wannan hatimin, sai a rubuta rubucen da za a rubuta. Daga nan gefen sai a sa Fir'auna, daga nan za a sa Musa, nan kan sai a sa Fir'auna, nan sai a rubuta Aminu, nan sai a rubuta wance. Ka fahimci misalin zan baka? In aka sa, sai a rubuta kaza nan, kaza nan, kaza nan, kaza nan, sai a hada, sai su haɗa wannan layin, sai su binne ta. To tsakanin Annabi Musa da Fir'auna akwai jituwa? Babu. To haka aka raba ku, ba ka ba ta har abada. Da takarda da biro a nan zan rubuta maka yadda ake yin hatimin a rubuce, kaga yadda suke rubuta shi, ake buga hatimin.
Kaga ba ka ƙaunar matarka.
Ai har abada ba ka bata. So duk wanda aka yi maka haka da shi, ko ɗanka ne ko matarka ko waye, an raba ku, ko mai gidanka yana son ka, kana son shi, kana hidima, yana tura ka miliyan 1000 ka je kai harka, ka je India ka dawo, ka je Dubai ka dawo, ka je Saudiya ka dawo, kana so dukiya ana juya ta, sai a raba ka da shi.
Amma makarin fa, dan na san mai bi za su bi za su
To makarin masu ma neman su yi muku abu, masu ba da kuɗin da za a yi musu ne, ban sana makarin. Ai ba su ma ba da kuɗin da za a yi wa kuɗin makarin ba. Ka fahimta?
Ai ka san ba maki wasu a yi musu ire-iren wannan abun.
Eh, misali nake ba. To waye zai musu, Aminu? Waye zai yi? Ai in kana so ka yi wannan abin da kake so a yi maka yanzu, ka fahimta?
Kawai.
Shikenan maganar. Saboda haka shin ka zali, misali zan baka, akwai waɗanda ake ma irin wannan abun, su kuma kamar taimako ne. Ka fahimta ko? Akwai wanda ake ma wannan kamar taimako ne, wanda za ga cewa wataƙila ko ɗanka ya da wani mugun aboki yana cutar da shi, yana koya mai wasu abubuwa na saba ma Allah da sauransu. Hakan ka nemi taimako aka yi maka wannan, aka raba su, ai ba mugun abu aka yi ba.
Eh, sosai, wannan an taimake shi ne.
An taimake shi. A ɗanka ne ya je ya samu wannan, sun kulle suna shaye-shaye da sauransu, an yi, ba mugu abu aka yi ba. Amma akwai kuma mai taurin kan da duk an yi, ai ta yi, ai ta yi, kaga dai abun lokaci bai riga ya cimma ba. Nan na gaya ma kwanaki ana kafi ba, na ce za a kafa mutum.
So duk ire-iren wannan abubuwan yana faruwa, Aminu. So shi yasa kullum karka ce ba a yin kaza, karka ƙaryata kaza, kai dai ka roki Allah ya tsare maka imaninka. Ka fahimta? Ka roki. Akwai wani malami yana ban labari, babban malami ne, babban malami ne. Ya ce irin wannan abun, ya ce kai rabu da su da Allah. Ya ce ranar wani bakon malami don ya kure shi kawo shi gidan shi, irin masu wannan abun. Sai je gaban shi, sai ce mashi, "Allah gafarta malam, eh, ƴaƴanka kaza kaza," duka tabbaya ka ƴaƴan shi, duk abin da yake bashi labari ba abin da ya faru ba. Malami ne sosai, amma yana kallon abin sai ya gwada wannan mutumin. Sannan ya tambaye shi ma zai aure, ya ce, "Allah gafarta malam, wannan auren ai ba zai yi ba ai, ai auren ai ba zai yi ba ai." Ka fahimta? So akwai irin wa'annan, an riga an gaya maka akwai irin su. Karka ce ai kaza ba zai yi ba, ai kaza kaza, ai a a kai dai tsaya ilimin ka inda ka sani, tsaya wannan wurin. Lokacin da kake tuka ya karamar motar ka mai taya guda huɗu, kai nan, kai nan, kai nan, da ɗan kujerarta ɗaya a baya, ɗaya a gefe, sai taka a gefe, za ga wani akan tirela tayoyi 16 yana ja, ka ga shi ɗan firit a sama yana tuka motar nan wallahi.
Sosai.
Baka ga mamaki ba sai ga mutum a jirgin ƙasa yana jan tarago.
Gasan tayoyi birjib.
Kana cikin mamaki ga wani a sama shi kuma ya tashi ya cilla. So ka bar mu Allah ikonsa.
Sosai.
Ka daina ƙaryatawa. Idan kai haka zaka zauna lafiya. Ku ko masu biye irin wa'annan mutanen, ku kiyaye kanku. Akwai ran da za ku tsaya gaban Ubangijinku, za ku ansa tambayar da za ta yi muku yar amsawa. Ki raba uba da ɗa, ki raba mata da miji, ki raba wance da wani, ki raba wani da wance ba dan koyo ba, ki raba wani da duniya, ki raba wani da kaza Saboda son zuciya ki ƙarshe zaki nadama da ba ta miki amfani ba.
Saboda son zuciya.
Amma idan kin ji, idan ka ji a yanzu ka tuba, alhamdulillah, buƙata ta biya. Muna kira ga jama'a da ji tsoron Allah, a kiyaye, a zauna lafiya.
Masha Allah.
Zaman lafiya shine muhimmi a rayuwar duniya. Idan kana so ka zauna lafiya da zuciyarka, kar ka shiga haƙƙin kowa, kar ka cuci wani, kar ka yi wani ƙazafi, kar ka yi wani ƙarya, kar ka cutar da wani. Abin da baka gamsu da shi an ba da labari, ko mu da muke magana nan wurin, in ka tsinta zaka yanka, ka yi adalci, ka saurari abin da kyau, sai ka faɗa, ka sa abin da ya kamata. Wannan shine abin da muke buƙata. In ka duba comment kwanaki da kai na wani comment, sai na ce na karanta wata ayar Qur'ani lokaci ina dariya, sai irin na jawo ayan.
Eh, na ga last abin da muka saka in na eh.
na rubuta ko? Eh, so ina jin abin dariya ce ta zo min saboda na ba da wani misali, amma sai wurin harafin sai ya fito, zaka ji kaman ba yanda ya kamata wurin ba. Sai ne maza na rubuta wannan abu. Wani zai ce ai ganin ma ya ce kaza. A'a, ni ban bata Qur'ani ba, ban faɗa ba daidai ba wurin magana, saboda na ba da wani misali ne. Sai kawai sai na kawo wannan abu, sai ne maza a comment na rubuta kan ma wani ya ce ma ai kaza kaza kaza. Shi za ka ce abinda ba daidai ba kana iya gyarawa.
Don ka duba wanda za su maka irin wannan gyaran kuma sun ka duba da yake masu ilimi ne, ba za su yi maka irin gyaran da jahilai za su yi maka ba. Saboda su jahilin ma ba su ma kai wannan karatun ba ma su neman su yi maka ma gyaran, ka gani? Su kawai suna neman kawai su ji ka ba da wani labari ne ko wani kisa ko wani abu nan, shi kawai ya zo ya ci ai ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Eh, kawai shi bukatan shi kenan. To alhamdulillah, wallahi akwai wanda ya zo yin wannan magana din, akalla an samu kusan wanda suka ta reply din shi kusan fiye da kusan kashi 5. Suna ta nuna mashi kan cewa baka da tarbiyya, kai baka da ya ake kasancewa ƙarya ne. Kuma gashi da na duba abin din shi a nan Federal Government College Malali yake.
Yake.
Yake a nan ma Kaduna.
Ka duba shekarun shi ma.
Ban ma tsaya ma in duba ta shekarun shi ba ne, nace za ka samu ƙaramin yaro ne mara abin kunya kawai.
Yaro ne ƙarami. Kuma kaga Misalin da muke bada
mara tarbiyya. Da na je kawai sai na ce mishi kan cewa ku ƙyale shi, inda yana da tarbiyya. In ka duba tun zai iya gaya wa wanda ya haife shi haka, to zai iya gaya wa Mahaifin shi haka, ba wani abu abin da ba ne.
Mahaifin shi haka.
In sun ba shi tarbiyya ba zai zo yana faɗa haka ba.
Kamar wata yarinya ne da ta yi wasu maganganu da nan, tana son ta yi aure, sai ta kira ni cewa tana son aure kaza kaza da sauransu. Nace mata ina da ka'ida ta biya na ake, saboda haka za ki biya ni a ka'ida, za ki ban 35,000. Ina buga waya, ina kaza, ina kaza a office ina, na gaya maka aiki nake, biya na aiki, na gaya maka wannan magana. Ta ce ba damuwa. Yarinyar sunanta Laila. Shikenan ta biya, ta ce amma tana son mutum ne shekaranta 23, amma tana son mutumin da ya kai shekara 50, 60 zuwa sama, 70. Shekaranta 23.
Tana neman dattijo.
Ba ta son yaro, ta fi son irin wannan mutanen. Tunani na dai tun da na san akwai irin su, wata wata ba ta son damuwa, wata kuma ba maki ta fi son wanda dai ya mutu da sauri ta haye bai dukiya, duk ana samun wannan kwaɗayin banzan. Sai na ce mace to ba damuwa. Muna na haka sai wani mutum daga Kano sai ya fito. Shi ma ce bai cika son da irin yana son da ya mace mai natsuwa da kamun kai. Ce to ga wata yarinya ta san irin ka mai shekaru. Sai ce mun to, sai na haɗa shi da ita. To bayan na haɗa su kwana 2 bata yi magana ba, sai ta kira ta ce mun ya ta ce mun ya kira ta su yi magana, ya ce ma ya samu hali zai zo.
Sai kuma ta mun text daga baya, sai ta ce mun mutumin nan ko bai zo ba ne? Sai ta ce mun to ita ta ma fasa. Ita ta fasa. Kar ka manta, ba ni na fasa ba, ina kan nema mata aure ne.
Kuma sana ka fara aikin tana ka haɗa ta.
Amma ana an yi, sai ta ce min ita fasa, amma dan Allah in maida mata da ₦30,000, ɗauki 5,000. Ka ji kamar ina bara. An ɗauki tsawon lokaci kenan fa. In maida mata ₦5,000, in ɗauki 30,000. Ai, in maida mata 30,000.
Eh, ka ɗauki 5,000.
5,000. Sai na ce mata, a to haka ake yi, ai ni ina kan bakata, aikin da kika bani akan shi nake, idan wannan bai ba sai a baki wani, ko baki bani wani dalilin ma da fasawanki ba. A ita ta fasa. Ƙarshe dai kamar Allah isa ta yi min cewa zan biya ta tashin kiyama in je yi min maganin masifar duniya. Ga text ta yanzu a wayana a nan wurin. Yanzu nan gaba zan fitar da hotonta, duniya ta ganta, babanta ya ganta, aure ta zo nema aure na. Ka fahimci magana ta ko? Aure kika zo kika nemi aure, zan faɗi sunanki, akwai sunanki, akwai adireshin ki, akwai komai. Ba tozarta ki ne ba, nema kika yi kika turo min da hotonki. Ka fahimci wannan magana? Kuma hoton da kika turo dama in ba wanda zai neme ki, amma tun da abin naki ya zo da haka, to ya kamata iyayen ki san cewa ba ki da tarbiyya. Da baba sama baba ƙasa, idan ka ji saƙon gashi na har da muryarta gashi a wayata.
To amma ban tare numfashinka ba. Ka gane, ya kamata ka san ba yau ka fara abin nan ba. Ka gane? Kuma mutum yana yin abu, to dole ne yana haɗuwa da ire-iren wa'annan. Ka gane? To inda za a inganta abin, za ka inganta abin shine ya kamata ka fito da form ne.
Akwai form.
To ka tura mutum ya cika da duka ka'idojinka gaba ɗaya.
Bari ka ji.
In har ka biya abin nan, babu maganar dawo da shi.
To bari ka ji.
Sannan kuma in kai ka zo ka janye haka da sauransu kuma Sa eh.
Bari ka ji. Bari kai ka je da nisa. Mutumin da ke nesa da mu, kaga form ko da mun yi screenshot mun tura mashi, sai ya je yi typing ya kaza kaza, screenshot tura mana.
No, zai cika ne, zai je business center.
Misali ID aiki ne daban misali. So sai in ma tambayoyi da zan maka kaf, sai ka bani ansa. Ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Amma ka fahimci wannan maganar, Aminu, a 'ya'yanka yanzu ɗan shekara 23 ƙaramin yaro ne a 'ya'yanka. A 'ya'yana yaro mai shekara 23 ƙaramin yaro ne wanda na haife ki nesa ba kusa ba. Ki kira ni baba, sannan ki kira ni kina ki zage ni. So abin da ya kamata in mata kenan. Ka fahimta? Sai a fitar da hotonta. Ina da hotonta da bidiyonta a wayana da yawa da ta tura min. Ina da sunanta da sunan mahaifinta. Kaga yanzu ban faɗi sunan, na dai ce Laila. Amma a wani gari Laila take? Nan gaba wataƙila zan faɗi sunan mahaifinta da garin da take. Ka fahimta? Ga shekarunta na faɗa 23. Sannan ga hotonta, ga bidiyonta, sannan ga zagin da ta yi, ga maganganunta. Ka fahimci magana, Aminu? A ƙa'ida a nan wurin tun da kowa ya sani, idan mutum yana da form zai cika komai gashi. In ka biya kuɗi aiki za a yi maka.
To yanzu zai ka ƙara inganta abin da ke magana saboda ire-iren su. In mutum ya san ya cika ya yi wannan abu na ɗin, sai ce ya je ya koma fom ɗin da ya abu nan.
Ina maida masu ai Aminu, ka ƙyale mara tarbiyya. Ka ga
A duk da haka dai, ai ka gani, akan yi wani abu don a kare ne, ai ka gani, saboda duk da wani fa ya zo ya gaya maka, wani ya gaya maka wata magana da ta cutar da kai, har abada ya cutar da kai. To wanda ka kare irin wannan cutar ya daina faruwa, eh.
To yanzu wannan yarinya- To bari baka misali. Yanzu na ba ta yi maganganunta ba. To irin su ne abin da nake faɗa da kullum. Na taɓa wata magana. Nake cewa ne wata magana kwanaki ma, nace inda samarin yanzu sun san yadda ake ma 'yan mata asiri, nace da an shiga uku.
So ire-iren su.
Irin wa'annan yaran ne. Ka fahimci wannan magana? Wata yarinya ta taɓa zuwa ofis ina. Ta rako wata, ana magana aure, tana zaune a gefe. Me na faɗa ne kuwa? Ta dinga wasu maganganu kaza kaza. Ta ce mata, amma ke ba ke tarbiyya. Mata sun kai 20 a ofis ina. Ta ce mata ba ke tarbiyya. Sai wani maganganu take kaza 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 kaza. Sai yarinyar tana da matsala. Daga baya magana ta yi magana, magana ta yi magana, sai ta gane me nake nufi irin wa'annan misalan. Sai ta gane ashe duk wani abu da take ma kaman an mata asiri ne ma, saboda ta taɓa cin amana wani ɗa namiji ya mata kaza kaza. Ka san ƙarshe muka taimaki yarinyar nan? Ni na taimaki wannan yarinyar daga ƙarshe har na bata wanda zai aure ta.
Da sarki.
Rakiya ta yi fa, amma ta zo da irin wannan rashin da'an kuma har ta yi min ni kaina. Sai daga baya na gane ita ma kanta tana da matsala. So abin da nake so ka gane, shi yasa kwanaki na faɗa, ire-iren waɗannan yaran, wata in ta zage ka har abada ta shiga uku.
Sosai.
Wasu malamai ne, alarammomi ko gangaren ne ma, suna musu tsakaninsu. Dukkansu malamai ne irin gangaren ɗin nan. Sai gaddama ta shiga tsakaninsu, sai suna hayaniya. Sai ɗaya yake cewa ƙarya kake aran ma, kaza kaza kaza. Ce ni kake nuna ma ɗan yatsa, ni kake nuna ma ɗan ali.
Ni kake nuna an nuna maka, an nuna ma aka da raba su. Wallahi Aminu, tun da wannan Allah ya kuma gida, sai ɗan yatsa shi ne ya fara ciwo. Nan ɗin da ya nuna ko sai fara ciwo. Yana fara ciwo nan sai ya zo ya fashe.
Ɗan kankare.
Sai ya zama ɗan kankare. Sai ya fara ci, sai ya dawo nan ya cinye nan, sai ya dawo nan ya cinye nan. Kuma tun daga ranar wannan Allah ya bagarin ba ƙara ganin shi ba gobe.
Ban tuna aji a nemi gafara.
Ya cinye nan, ya cinye nan, ya dawo ya cinye nan ɗin shi. To ni na sa a lokacin ciwon ya kai cinye nan wurin haka, sai ya ƙare haka.
Subhanallahi.
Wani ba imani gare shi ba ai. Shi yasa ake so kai controlling bakinka.
Baka san za ka taɓo ba.
Ba son za ka taɓa ba. In wani ƙananan yaran yanzu ba dan tausayi da rashin ma abin nan ba, Allah na tuba, goban an ci ta zage wani, wallahi ba ta zaga ba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.